To jama'a, shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya gina kotuna guda biyar da kuma gidajen hursuna guda biyu. Amma fa abin da ya ɗauki hankulan dama daga cikin mutane, dalilin gina waɗannan kotunan guda biyar da kuma gidajen hursuna guda biyu ne. Tun ba yau ba dai Ibrahim Traore ya bayyana cewa zai gina kotuna guda biyar da gidan fursuna guda biyu domin yaƙi da 'yan siyasa masu karɓar cin hanci a cikin ƙasar Burkina Faso. Waɗannan kotunan guda biyar da kuma gidan fursuna guda biyu an yi su ne domin kawai yaƙar masu karɓar cin hanci a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Wanda duk aka samu da karɓar cin hanci a cikin ƙasar Burkina Faso, za a kai shi wannan kotun domin yanke masa hukunci. Bayan yanke musu hukunci a kotu, za a kai su gidan fursuna nasu na kansu wanda aka gina musu. Ibrahim Traore fa ya bayyana cewa ya yi haka ne domin yaƙar cin hanci da rashawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Idan muka manta ba, 'yan kwanakin baya ma sai da Ibrahim Traore ya gina jami'a wadda ta kasance ɗaya daga cikin manyan-manyan jami'o'i a nahiyar ta Afirka. Kuma kamar da kusa cewa a ƙasar Burkina Faso matakin ilimi tun daga nursery har zuwa university ya kasance kyauta ne. Yayin da a halin yanzu fa Ibrahim Traore ya bayyana cewa ya mai da akalarsa domin ganin cewa ya yaƙi cin hanci da rashawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Amma shi me ra'ayinku game da wannan sabon ƙuduri na Ibrahim Traore na ci gaba da yaƙar cin hanci da rashawa a cikin ƙasarsa? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.